A cikin Kitabul Buyu'i muna babi na 27 a cikin Kitabul Buyu, babu ma la yajuzu min bai'il hayawani. Nan muke? Babu ma la yajuzu min bai'il hayawani, abinda bai halatta a yi ciniki, wato saye da sayarwa kansa a cikin dabbobi. Bai'il hayawani billahi. To wannan shasha suke yi a jahilai, lokacin jahiliya suke shasha. In ba harkar shasha ba dai, ka ɗauki dabba mai rai ka je ka ce wannan dabba tawa, mu yi cinikinta da wannan naman da aka yanka, akan cewa za ta iya yin kilo kaza, tawar da ba yanka ba. Gane? In ta yi kilo kaza, to nan ne ta cancanci ta sai wannan dabbar ta yanke. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan safiya mai albarka, safiyar Lahadi, a 19 ga watan 5, ko 19 ga watan 5, miladiya 2024, daidai da 11 ga watan Zulqa'ada, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1445. A shi gaba da karatun littafin Imamu Daril Hijrati, Imamu Malik ibn Anas al-Asbahi rahimahullah, a cikin Kitabul Buyu'i, muna babi na 27 a cikin Kitabul Buyu, babu ma la yajuzu min bai'il hayawani. Nan muke? Babu ma la yajuzu min bai'il hayawani, abinda bai halatta a yi ciniki, wato saye da sayarwa kansa a cikin dabbobi. Wanda muka karanta babin wato habala na jahiliya. Mun kare habala din ko mun kare ba? Haka ne. Bai ba 28 bakwai kenan. Bai'il hayawani billahi. To wannan shasha suke yi a jahilai, lokacin jahiliya suke shasha. In ba harkar shasha ba dai, ka ɗauki dabba mai rai ka je ka ce wannan dabba tawa, mu yi cinikinta da wannan naman da aka yanka, akan cewa za ta iya yin kilo kaza, tawar da ba yanka ba. Gane? In ta yi kilo kaza, to nan ne ta cancanci ta sai wannan dabbar ta yanke. Kaga sai a sai da cinikin mai rai da matacce. To kaga na farko dai akwai rashin hankali cikin harkar nan, akwai kuma rudu a ciki. Shi yasa ba a tabbatar da shi cikin musulunci ba, saboda abu mai rai dai ba a iya kiyasta shi da matacce, na farko kenan. Sannan kuma abu da ransa ba a yanka ba, ba a ɗora kan kilo ba, sai ce naman zai kai kaza, a ware fata, a ware ƙaho, a ware ƙafa, sai zallan namansa in ya kai kilo kaza, to sai a yi cinikinsa da wannan na yanke wanda yake kan tebur. Kaga harka ce ta hauka. To shari'ar musulunci da ya zo sai ya kore wannan kasuwancin, ya haramta shi. حدثني يحيى عن مالك عن زيد بن أسلم عن سعيد بن المسيب أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن بيع الحيوان باللحم، وهذا الحديث مرسل كما ترون. Sa'id bin Musayyib ne ya ce manzo Allah ya ce, ko wa mursalun minhu sahabiyyun saqat. Aina sahabiyyu allazi akhbara Sa'idan? Lam yuzkar. Na'am. ولذلك صار الحديث مرسلا في هذا الإسناد كما ترون. قال ابن عبد البر: لا أعلمه يتصل من وجه، Sabitin wa ahsanu asanidihi mursalu Sa'idun haza. Ibn Abdul Barr ya ce na bincika in sama wa wannan hadisin nan isnadi banda wannan wanda zai zama isnadi gagar, ban samu ba. Mafi inganci a ciki dai, ko da hadisi ne muttasili, to wannan din mursalin Sa'id din ya fi shi. Wala khilafa min Malikin fi irsali, a dukkan hanyoyin da Maliku ya karɓi wannan hadisin, hadisin mursal ne. ورواه يزيد بن مروان عن مالك عن ابن شهاب عن سهل بن سعد، وهذا اسناد موضوع لا يصح. Kuga gashi nan an samu isnadinsa ya hau ya je har kan manzon Allah daga an samu sahabi, amma ya ce wannan ma ƙarya ne ma, ta nan kam ma ƙarya ne. Ku duba abun mamaki, maganan tana nan, amma hanyar da aka same ta akwai hanyar ƙarya, akwai kuma hanya mursala. Ya ce dai a hanyar a ce Maliku ya ruwaito wannan maganan ta gun malaminsa Ibnu Shihab Zuhri, Ibnu Shihabin ya same shi ta kan Sahal bin Sa'ad, wannan kan maudu'i ne. In ba da rikicin isnadi, ya za ka yi da wannan? Wa hadha isnadun mawdu'un la yasifu an Malikin wala asla lahu fi hadisi. Wa rawahu Abu Dawud fil Marasili an al-Qanabi an Malikin bihi mursalan. Har yanzu Abu Dawud ya kuma ruwaito wannan hadisin ta hanyar Malik din, wato ta Marasil, ta kan Qanabi, malamin sa Qanabi almajirin Malik. Har yanzu dai mursalin ne. Sai Hakim ya ce wancan shine dai mafi inganci. Walau shahidun akhar akhrajahu al-Bazzar min hadisi Ibn Umar. Akwai wani hadisi kuma da Bazzar ya kawo shi, shi ma irin wannan din ne, amma ta hanyar sahabi Ibn Umar, shi ma din bai inganta ba. Allah samu gane. Manzo Allah ya hana sai da nama da dabba. Shikenan magana ya kare. Ba sai da matacce da mai rai. حدثني عن مالك عن داود بن حسين أنه سمع سعيد بن المسيب يقول، داود بن حسين ياتي ابن المسيب ياتي yana daga cikin harkar shashar da jahilai suke yi shine sai da mai rai da matacce. Kun gani? Suna yin harkar su ne ta shasha. Bai'ul hayawani billami bishati wa shataini. Zai iya yiwa a ce na yanken yan kankana ne a yanke, sai a ce to a sai da su ga mai rai da ke tafiya, sai a yi kiman kuɗi sai a bayar. Wannan shari'a bai yarda da shi ba. In kana son nama ka kawo kuɗi, ko in kana so ka sai da tabbar ka kai ta kasuwa sai da ita da rai, kowa ya tasa harkar. حدثني عن مالك بن أبي الزناد عن سعيد بن المسيب أنه كان يقول، سعيدنا cewa نهي عن بيع الحيوان باللحم، an hana sai da dabbobi masu rai da nama. قال أبو الزناد، أبو الزناد ya ce فقلت nace ولسعيد بن المسيب أرأيت رجلا اشترى شاركا بعشرة شياه؟ Idan ka bani labari mana mutumin da ya sai dabba da dinari 10. Sharikan huna ai dabbatan. Ara'aita rajula, bani labari, allazi ishtara, wanda ya sai wato dabba da dirhami 10. Sa'idu ya ce in kana ishtara haliyan harha, in ya saye ta ne don ya yanka, fala khaira fi zalika. Qala Abu Dawud, Abu Zinadi, wa kullu man adraktuhu minan nasi, duk wanda na samu a malamai, yanhauna, suna hana bail hayawani billahi, suna sai da dabba da nama, wato matacce da mai rai. Qala Abu Zinadi wa kana zalika yuktabu fi uhudil ummali fi zamani Abana bin Uthman. Yace akwai wasu gwamnatoci ma da rubuta shi ake yi a turawa gwamnoni kar a yi wannan kasuwar. Wannan yake gwada ma kuma kasuwar kenan ta yaɗu a wancan lokacin. A zamanin Aban, Aban dan sai na Usman ne. Aban bin Usman ya yi gwamna a Madina, da Hishamu dan Ismail, dukkansu suna hana wannan kasuwar. Babun muka ma Allah ya tsare mu ko ba mu ma santa ba ma belle mu nemi ya take ko yake nan mu ba ma yi. Babun bai'il lahmi bil lahmi, nama da nama. قال مالك الأمر المجتمع عليه عندنا في لام الإبل والبقر والغنم وما أشبه ذلك من الوحوش أنه لا يشترى بعضه ببعض إلا مثلا بمثل. Wato ka kawo nama, ni ina son na saniya, kana son na tinkiya, to sai a yi daidai da daidai. Wato karkace tunda na saniya ya saniya ta fi tsada, ai sunansa nama ne. To in an samu fifiko dai, ribal fadl kenan ya shiga ciki.
Shi nan ma ba yadda ba. Mu ma dai yanzu duk da yake akwai wadatan kuɗi, bana kasuwancin kuma ya mutu. Lokacin ba wadataccen kuɗi ne shi yasa. A yanzu wa zai je ya sayo naman saniya ya je ya samu wanda yake da naman tinkiya ya ce su yi canji ma? Ba zai kowa ba. In na tinkiya ke so akwai, in na saniya akwai, kuɗin siya kuma akwai, in ba kuɗi kuma ka haƙura. Ba huta ba? Wai wani a cikin tabi'ai aka zo aka masa kukan ƙoƙaran nama ya yi tsada a kasuwa. Sai ca, ku sa shi ya yi arha. Ka ce ta yaya? Ce ku daina siya. A nama yanzu an yi fawa ba sai ba ya kwana ya sake kwana ya miya zai zama. Ko nawa ya samu karɓa zai. Ya ce ko kuka damu da shi har ya sa ya tsada. Ya ce ka san duk abin da ake neman sa zai tsada. In dai abu masu neman sa sun fi yawa akan masu kawowa, to lalle dole abun zai tsada. Ka wannan kan ka haɗa kasuwa ce kawai, ko baka da ilimin kasuwanci wannan ka haka yake. Ku je kasuwan gwari nan ku gani. Ran da aka kawo ka jibge kaya, wani kuma na hanya zuwa, shikenan kasuwa ta kare. Ba wani sako, ba wani kaddara, haka kawai zai faɗi. Amma a zo kasuwar a wayi gari masu nema sun fito ko ta ina sun zo, kaya bai sauka ba. Sai ga wata mota ƙwaya ɗaya tal ta zo, to lalle mai kayan zai koma gefe da dillalai su masa farashi. Ya ce kayan nan ana son shi, saboda kar ka yi saurin sake hannu. Haka ne, ana cikin ciniki sai aka jiyo ai wasu ma har sun zo Demsa, sun yi odan kaya daga Katsina. Yanzu nan za a yi a sauka kasuwan kuma. Don kar wancan ya zo ya fi kyau, watakila ya zo kuma da farashi mai sauƙi, kaga nasa ya zama mai kenan. Na'am, asalin abin da yake sa abu ya yi tsada, neman sa. Yanzu hatta dalan nan da kuke kallon ta nan, gwamnatin Misra abin da ta sanya yanzu, yanzu magana da muke currently ne, sun sanya dokan an ganka da dala America, to a kama ka. A kama, in an kama, a maka tambayoyi na EFCC, daga ina ka same ta. In ka same ta ta hanya sahihiya, to sai a ce gwamnati ta ranta gunka. Ba sa ranar biya ba. Wa za ka tambaya? Yanzu ma'aikatan gwamnati ne suka fito suka ce to gwamnati ne suka ci bashi a hannunka. In ka tashi wa za ka je ka samu? Kenan gwamnati ta ƙwace. Kun gane magana? In an samu baka da takaddun tabbatar da samunta, to dama wannan kan tasu ce. In ka je banki kana neman dala, sai su lalata farashin wanda baka son ma ka same ta. Kun gane magana? To wannan su kaga gwamnati sai ta tashi karya ta. Ta karyu ko ba za ta karyu ba? Na'am, za ta karyu. Akwai wasu ƙasashen da su sun sanya kuɗinsu sanda suka ninka dalar. Saboda haka baka buƙatar dala. Yanzu kaman Jordan, kaman Kuwait, kaman Oman, wayannan ƙasashe guda uku nan dukkansu kuɗinsu sun fi dala kima. Jordan a 2022, 2022 shekara nawa yanzu? Shekara 2, shekara 2. To in kana son dala America, to sai ka ba da, wato in kana son, me zan ce? In kana son kuɗinsu, afwan, sai ka ba da dalar America ka ƙara naira 200 na Najeriya, sannan a baka dirham nasu ƙwaya ɗaya. Kaga kenan dirham ɗinsu ya fi dala da naira 200 a lissafin mu. Amma fa in ka kuskura ka je shago za ka sai abu kuma a kuɗin mu, in dai za ka yi converting ake cewa ko? To insha Allah ranka zai, domin aski sau ɗaya na yi ban ƙara ba. Da na je na yi aski a gunsu naira 200 ne. Mu kuma gunmu 1,600 da wani abu ne. Za ka kuma yin askin kuma? Yaushe za ka ci gaba da aski kullum a 1,600, a garin ku ana yin naira 200? A lokacin ma mu ma 200 ake yi. Kaga su a gunsu 200 ne, mu ma kuma 200 ne. Amma ratan da yake tsakaninmu wato 1,400. Kuɗin su suka ninka namu. Kuma ba sa fidda man fetur ƙasar waje. Shi yasa duk zancen da mutane suke yi akan maganan dala cewa ba ma fitar da abu ne yake sa take tsada, ni hankali na bai kama ba. Domin akwai ƙasashe da yawa da ba sa da mai da suke fitarwa, amma kuɗinsu ba sa bukatan dala ne. Yanzu kamar Morocco ba su da man fetur, ba su da shi, amma kuɗinsu yana da ƙarfi. Na sai ruwa A cikin jirgin ƙasa. Ƙaramin kwalba irin ƙasa da na faro na, akwai wani ruwa aka kawo yanzu, ɗan ƙaramin gora haka. Shi ma da na buga na samu na saya shi naira 700 ne a kuɗinmu. Za ka ci gaba da shan ruwa? Kenan kullum Najeriya ana zuwa neman dala ne a banki, shi yasa dala yake yin tsada. Haka ne? Inda za a daina neman ta, shi kenan magana ya ƙare. Su sun sanya idan aka kama ma'aikacin gwamnati ya yi sata a ƙasa na kuɗi, to shi kenan hukuncin kisa ne, domin cin amanar ƙasa ne. Wancan zuwan da nake cewa a Jordan ɗin, cewa suke akwai wani minista ne da kuma wani senator ya zalunci mazaɓarsa, da ya hau jirgi ya zo ya sauka airport, ba zuwa za a tarbe shi ba, to da makamai aka je. An ji labari yana zuwa, aka zo da makami. Me za a yi mai kenan? Za a kashe shi. Da kyar ya samu ya tsallake, da ya zo ya sake fita, ya koma Europe ya je zauna, wallahi bai isa ya zo ƙasar ba, yana zuwa za a kashe shi. Kun gani? To yanzu sai dai ka zauna can ɗin kai satan in zai yiwu, amma ba ka zauna cikin ƙasarsu ba kuma kana sata a garinsu. Shi yasa ma sai su hana biza wa duk wanda zai je ya kawo musu ɓatanci a garinsu, to za su hana ƙasa irin kamar misali Najeriya, sai su toshe, sai su ba za su ba da biza ba. Jiya jiyan nan, jiya jiya, wani ya tura mini voice, wani Balarabe ne, mutumin kirki, sai wani ya canza huwiya. Kun san huwiya ko? Identity. Ɗan Najeriya ne, sai ya canja identity nashi ya mai da kansa ɗan Chad, don saboda in ya fito a ɗan Najeriya ba za a ba shi ba. Kun fahimta? Kaga ya canza huwiya. Da ya canza huwiya, ya ce yana da jam'iyyu a ƙarƙashinsa, wato tallafi yake bayarwa. Ɗalibai 'yan Najeriya da suke Masar, akwai marasa galihu da shi yake ba su abinci, sannan kuma cikin Ramadana yake ba su iftar. Su kuwa in sun ji wannan za su taimaka, domin ka fito ƙasar ka neman ilimi, suna ganin taimaka maka jihadi ne. Ko ba ku gane ba? Neman ilimi ka zo, saboda haka, haka kawai mutum sai ya kira ka a ɗaliban, in dai wanda suka daɗe nan, sai a ɗauki kuɗi kamar dala 1,000. Dala 1,000 shine nawa kenan yanzu? Miliyan 1 da wani abu ne yanzu. Kusan da 1.5 ko 1.6 ne yanzu. Sai ce maka to ka je a wayan cikin within kwana 10 nan na farkon Ramadan, ka je ka samu ɗalibai 'yan uwanka da za ka samu kake shan ruwa da su. In sun ƙare sai ka zo ka mana bayani. Amma za mu so mu ga ɗaliban. To shi ta wannan hanyar ya zo, ya karɓi kuɗi, sanda ya karɓi junaiha 26,000 ya karɓa, wajen kuɗinmu kenan yana tafiya kusan miliyan 1 da wani abu ya karɓa. Akan sai Balarabe ya ce to, amma wadidtu an usharikaka fi hadhihi al-amaliyya. So nake nima in je in gane ma ido. Sai ya ce ai wannan abu a gunmu abu ne da abun kunya ne, mutum ya yi aikin alkhairi kuma ya ce zai je gani. A gani? Ya to tunda abun kunya ne, nima abun kunya ne a guna. Ba shi kenan ba. Kaga ya sha kenan, ba maganan ranar da zai gwada mai. Ana nan, ana nan, daga baya ya juya a voice ɗin da ya tura min, sai ya ce wannan ɗin ya bashi kuɗi yana so ya juya. Ya juya su zuwa aljihunsa ba? Amma da sunan kasuwa ya zo masa. Ya ce, wa min al-gharibi an talaba minni mablagan, wa min al-gharib an talaba minni mablagan kabiran, bi annahu yuridu an yutajir. Ya bashi wannan kuɗi da kasuwanci. Daga ƙarshe aka samu ba mutanen, ba jam'iyyun, kuma shi ɗin ba ɗan Chadi ba ne. Sai ya ce, yajibu alaikum an tumsiku bi. Me kenan? Kama shi. Ku kama shi, li'annahu qad kaddara safwatakum. Saboda me? Ya gurɓata aikinku mai kyau. Ya ce, faqad fuqidat siqa. Ya ce, wallahi siqa, wato amintaka, amintaka kam an rasa ta yanzu. Ya ce, wala ana aqulu laka sarahatan la asiqu bi Nijeriyina aslan. Kaga har ma haka ya ce, gaskiyansa ne. Ɗalibin ilimi ne, karatun addini ya zo yi, ya siƙa da shi, ya yi haka. To yaya wani? Ba ku tuna ba? Na gaskiyansa ne. Ya yi wannan ta'amimi. Ya ce, la asiqu. Ni kam dai in sake kuma trust da ɗan Najeriya, Ya ishe ni. Ya ce mutum Masar ne. Ya ce sai dai ko in kun min abu guda ɗaya, shi ɗin ku je an tumsiku bihi, ku kamo shi, ku kawo shi ya mai da kuɗin. In ya mai da kuɗin shi, sai mu tsaye da mu'amala da shi, sai mu ci gaba da mu'amala da ku, ku da kuka min wannan aiki. Ya ce ku taya ni wajen wannan aikin nan. To ƙarshe yanzu yana zuwa yana amfani da sim musta'ar, sim shariha musta'ara, wato sim ɗin da yake amfani da shi ma aro, ba nashi ba ne. Ko za ka kama shi, ba shi ya yi rijista ba, shine musta'ar. Allahu Akbar. Sai ce wannan mutumin dan damfara ne kawai. Haka ya ce dan damfara ne. To wa'annan haka haka Kuwait ta yi blocking na Afirka ma gaba ɗaya. Wallahi duk har hadafin su Najeriya ne, kada yan Najeriya su je. Amma an ce Afirka, saboda Najeriya ita ce jagora, ita ce jagora a cikin ƙasashen Afirka. Za a ba da minha na ƙasashe duk a buɗe, wato me za mu ce minha? Scholarship na Dubai a jami'ar Kasimiya. Akwai jami'ar Shariqa, akwai Kasimiya, jami'o'i guda biyu. Daga ka zo cikawa, ai dole za ka sa jinsiya kan ko nationality kan za ka sa, ina za ka sa? Shi kenan ka hana kanka, ka faɗi. Wallahi abun ba daɗi gaskiya. Sai dai can azzalumai yan uwanmu su ba ruwansu, su kuma ka san kiwon da suke wa mutum ko kamar aikin mala'ika suke yi. Ina nufin Europe, dukan ba azzalumai ba ne yan uwanmu. To amma su kiwon da za su maka na
Shiga wannan abun nan ɗin nan a Saudiya. Nake shiga da ake Saudiya nan wurin abun batun maganar Nusak ɗin nan. In kai Najeriya kake, in ka je cikawa sai su yi blocking naka.
Bai da gaske. Ha?
Ƙwarai, wannan Disamba nan da muka je, wallahi in dai kai Najeriya ne ka je sai a blocking, ba za a bari ba. In ka zo ma ana kallon ka, ka biyo cikin wani baƙaƙen fata nan gefe ana gane ɗan Najeriya ya tashi maka kawai.
Nan fa kwanan watanni guda 4 ko zuwa 3 baya, wani mutumin Jordan ya ce mini akwai bizar da ake yi ta shiga Saudiya a shekara duk sanda ka dama. Sai ce min me zai hana in ma ita, duk sun da ka tashi kawai za ka iya shigowa. Sai na ce masa bismillah. Sai ya siya ya tura mini. Sai ce min to abin da za ka tashi da shi yanzu, ka tafi embassy sai ka je ka yi thumbprint. Da na je na farko kam a waya aka da wani, ashe shi ɗan damfara ne a wayar ma. Da na je ya ce mu haɗu da shi a Wafa a Kano. Na zo na tsaya a Wafa, na yi ta jira bai zo ba. Da ƙarshe ya zo sai ya ce mini to ai wanda abun yake hannunsa baya nan, bai zo ba. Suka ɗauke ni ƙarshe in taka muku magana a babur suka ɗauke ni. Ni na je na zaci embassy za mu tafi. Muna tafiya, ha'a mu bi lungun nan mu bi, ashe so suke su kidimar da ni. Kan na ankara sai na ka gan mu a Zoo Road. A Zoo Road kuma ba inda na fi sani a Kano kamar Zoo Road. Sai ga mu a Zoo Road, sai ga mu a abun nan a ƙofa wani restaurant, sai suka tsaye da babura su biyu. Suka tsaye da babura in sauka. Ya magana, ina kuɗi, ka zo da kuɗi, ina kuɗi? Na ce a'a, abun mamaki. Nan kam abun nan embassy ne. Sai ce wa ya gama sai embassy ake yi? Na ce a kai ka ji wani abu in ba kaddara ba kam. Ai abun da aka tura min cewa aka in je embassy. Kai kuma magana duk da muke yi akan magana embassy muke yi, ko kuma maktaba tabi'a lissafara. Maktaba tabi'a lissafara, a samu wani office da ya linkin da embassy suna aiki tare. Na ce ina ne maktaba? Wannan fa bayan gida ne ma. A inda muka tsaya din wallahi a bayan gida ne. Wajen gidan wanka ne. Sai ce to in baka yadda ba ka je, in baka gamsu da ni ba, in kana ganin zan cuce ka. To me ya kawo rami? Sai na ce a kuma da Allah da Ma'azu muke tare. Na ce ko ni dai kam a kidime nake, na san dai Ma'azu kan kansa a waye ne. Ko? Ma'azu ya ce ba mu yadda ba. Ko ka ɗauke mu ka kai mu embassy, ko kuma maktaba mu ga kuma jirage da hotunan komi na zaune. Dan na san wannan agency ne, ofis na agency. Hakan bai ba, daga nan muka tafi embassy, muka ƙyale shi haka, muka tafi da shi, muka rabu da shi. Muka je embassy, suka ce mana mu je can layin parking. Da muka je muka samu ofis, muna zuwa sai na ce, to Ma'azu, ga hotunan jirage sun yaka sun fuskanci alƙibla, ai hotunan zaka damfare ni, amma a gidan wanka ni ne ban ce komai ba. Ina zuwa na zauna ba kowa, sai ya ce layi na ne ya zo. Ya ce to me labari? Na ce ga abun da na zo ina neman shaksiya. Sai ce an daina buƙata. Kawai abun da ya gaya min kenan, an daina buƙata. Ashe blocking din Najeriya aka yi. A wannan shekarar Ramadan din, dan Najeriya da yake mazaunin Misra sai gashi ya buga shaksiya tafi. Means that Najeriya ne aka yi blocking ɗinsu. Aka gane shaksiyar abin da take nufi, wato kana da daman shiga kowane entry visa, duk lokacin da ka ga dama za ka shiga. Kuma shaksiya, domin akwai family, akwai kuma business. In business ne, dole sai ka kawo takardar sharika na kamfanin da za ka yi business da su. In kuma family ne, gunwa za ka kaga dole a shi za a yi tracking nashi kenan. To yanzu wannan wacce take da ɗan dama daman an riga an toshe ta, 'yan Najeriya ne kuma aka toshewa. Ko wani abu da ka sani za a iya rufewa, amma sai a buɗe wa wasu mutane suna ci gaba, don saboda su ba za su cuce su ba. Wannan halin da muke ciki a gida, halin da muke ciki kenan a waje. Saboda alhamdulillah, kaga mu alhamdulillah dokokin addini komai na tafiya daidai. Dole sai na yi passport na Chad ko na Kamaru, dole ne wannan, dole kawai. Abin da aka ce masa wato musdawiyar jinsiya, musdawiyar jinsi, me suka ce masa da turanci? Wato shi Najeri tashadi musdawajul jinsi, wato wanda yake gurbataccen shi kuma kaga dokar ƙasa da ƙasa bai da kyau. Na'am. Eh, to kuma wannan a dokokin ƙasa da ƙasa abun nan addu'ali ba sa yadda da an shiga. Allah gafarta mana. Eh, izdiwaji ana yi ba matsala. To mu je, Allah gafarta mana jama'a. Babun bai lahmi bil lahmi. Al'amru al-mujtama'u alayhi indana fi lahmi al-ibli wal baqari wal ghanami wa ma ashbaha. Raƙumi, tinkiya, akuya. Min zalika min al-wuhushi annahu la yushtara ba'dahu bi ba'din illa mithlan bi mithli. Inda za a sai da nama sai dai a yi daidai wa daida. Waznan bi waznin, yadan bi yadin, yadda ka san kuɗi, yadan bi yadin. Wala basa bihi illam yuzan. Don misali, amma an samu daidai da daidaituwan dabbobi, to kan nan kan ko kilon bai haɗu ba, nan ba matsala. Iza taharra, amma nan ma an yi kirdado fa, don za a ido mudu wa ido ya san menene ba mudu ba, amma ya san kima. To in an yi wannan taharri din kenan, an yakuna mithlan bi mithlin yadan bi yadin, sai a ga eh lalle ido ya gani wannan kashin da wannan kashin sun zo daidai. Ido zai iya gane wannan ko da ba auna ba, amma dai ya zama hannu da hannu, cinikin makawo, cinikin makawo. Qala malikun wala basa bilamil hitani bilahmil ibli. Kun gano wani abu kuma, kaga wannan kuma ai ba istiwa'i ba ne. Amma ka zo ka kawo naman saniya, ka samu kifi kana so, sai ka ce to auna min naman kifi in baka na saniya, wannan yayi. Ibili wal baqari wal ghanami wa ma ashba zalika min al wuhushi kulliha abada ithnaini bi wahidin yayi, ithnaini ma bi wahidin, wannan kan zai ka kawo kaza ka karɓi zabi guda biyu, ba matsala in mai shi ya yadda. Eh, wannan a tafadul tsakanin su al wuhush babu matsala. Wa aktharu mutafadilan, amma ya zama yadan biyad, shine kawai dokar da aka sa, ba ni in baka. Amma za ka kawo agwagwa guda a baka kaji guda biyu, zai iya yiwa. Wala yuba'u shay'un min zalika ila ajalin. To abinda aka hana kawai a cikin wannan cinikin bashi, ba fa ka je gun mai kaji ka ce baka bashi aka hana ba, wani abu daban ne kuma wannan. Za ka iya zuwa gun mai kaji, mai sai da kaji, ba ni kaji bashi, yana ya kasuwa ne kawai zai tsakanin ku. Amma ga agwagwa ka bani kaji amma bashi, Akwai ƙarin kuɗi misali da za ka yi, sai to wannan ya zama bashi tsakanin wannan, ba zai yi ba. Ka ba da abun da ka kawo, a baka abun da ka samu, ba bashi tsakaninku, saboda kar a samu rikici da rudani a tsakani. Babu ma ja fi thamanil kalbi, abun da wuhush kaji su ne su ƙananan dabbobi, wahshiya, agwagwa, kaza, da na daji da na gida, tsuntsaye. Qala malikun wa ara luhum at-tayr kulliha mukhalifatan li luhum al-an'ami. Ni a fahimta ta, ƙananan dabbobi na tsuntsayen nan sun saba da manyan dabbobi, su hukuncin su ba daban ne, ba hukuncin da aka yi wa wa'ancan aka yi wa wa'annan ba. Wal hitani, da kifaye, fala ara basan, su kan bana ganin laifi, bi an yushtara ba'du zalika bi ba'd mutafadila yadan bi yadi. Wannan ka ko an samu fifiko a sauran ƙananan dabbobin nan, sharaɗin kawai zama an yi hannu da hannu, wannan ba laifi ba ne. Wala yuba'u shay'un min zalika ila ajal. Babu ma ja'a fi thamani alkalbi, kuɗin kare, ya halatta a kashe kuɗin kare. حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن ابي بكر بن عبد الرحمن بن الحارث بن هشام عن ابي مسعود الانصاري. Shi yake ce masa Abu Mas'ud al-Badri, shine Abu Mas'ud al-Ansari. Abu Mas'ud al-Ansari yurafu bil Badri li'annahu kana yaskunu Badran waqtu fi shuhudi Badran. Ba ma a malaman tarihi ma wasu sun saba akan cewa ya halarci Badar din ko bai halarta ba. Kaga kai kuma sai ka ce ai an ce masa Badari saboda ya je Badar ne, sai ce an samu saɓani. Amma dai ya taba zama a daidai inda aka yi yaƙin Badar, ya mai da shi anguwa, wato mazauni a daji ya zauna a wurin, shine sai ake masa nisba zuwa ga inda ya zauna. Anna Rasulullahi naha an thamanil kalbi, annabi ya hana a ci kuɗin kare, don an sai da shi kar a ci kuɗi. Wa maharil baghi, da kuma kuɗin da ake biya na kuɗin karuwanci, wannan kuɗin haramun ne, la agun ita karuwar, la agun wanda ta bawa. Wa maharil baghi wa hulwanil kahini, da kuɗin bokanci, nan ma haramun ne. Kuɗin da aka ba boka ya aikin bokanci, kuɗin nan haramun ne. Allahu akbar. Yani bi maharil baghi nan ma tudal mar'atu ala zina, in baka gane ba, kuɗin karuwanci dai kowa ya sani, abin da ake ba mace don a yi zina da ita. Wa hulwanil kahini shine rishwatuhu, abin da ake ba wa boka ya yi aikin bokanci na kuɗi, wannan kuɗin haramun ne, la agunsa, la gun wanda ya bawa, la ‘ya'yansa da ya kawo wasu ci abinci suna cin haramun ne. La haula wala quwwata illa billah. Ma yuda ala an yatakahana, abin da aka bashi don ya yi bokanci, Allah ka tsare mu. Qala malikun akrahu thaman al-kalbi dari, bana so, bana sha'awar wato kuɗin kare, musamman mai cizo, kai da mai cizo da mara cizo duka bana so. Me yasa bana so? Hanin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi an thamanil kalbi. Kar ma wani ya ce mini addari da ghairu dari duk ba manzon Allah kare kawai ya ce bana so, shikenan. Babun as-salafi wal bai' wa bai'il urud ba'dha bi ba'd. To wannan kuma wato za a yi shiniki ne, sai shinikin a ƙulla shi da bashi, wato kaman bashin shine sharaɗin cinikin. Kun gane magana? Yawwa, to wannan ba a buƙata.
Karen da ake cewa an masa training ko na kiwon dabba ko mai gadi ba.
Kuɗinsa ba karen ba. Kuɗinsa.
Shi yanzu ba za a sai da shi don yana aikata aikin da yake.
Wai daman wancan hadisin ma mutane ba sa son shi, mutane ba sa son wancan hadisin. Amma misali yanzu ai za ka iya mallakansa ko ba sai ya kai ba, ko shi ne in ka mallake shi misali ba sai ya kai ba, ka je ka samo kare, amma wani halin wanda ya sayar ake zance yanzu. Yanzu wanda ya saya, ku fahimta, ba sai da giya ne, kuɗin halal ne, an daina ne, ba a zinan ne. Abu nawa aka ce ba a so kuma ana yi. Wai yanzu misali mu da muke so mu tsaftace kanmu, so kaka kai kare?
Ba wai akwai wanda suke cewa wai in mutum ya sayar aikin da ya aka masa training da aka masa sayar ba.
O ba mene?
Tunda yana yana zai yi amfani.
Maliku ya ce addari wa ghairu dari ana akrahu zalika li nahyi rasulillah. Haka ya ce?
Kaga yanzu a inda yake cewa na ce ni ba na so, ayin ka fahimci Malik rahimahullah, yanzu zancen da yake yi, ko da wasu sun ce su na kaza sun yi istisna'i, ni dai ba na so. Ko ka fahimci wancan? To watakila masu istisna'in da kake so kawo su suna so, ko kuma za su ware addari wa ghairu dari, wanda yake farmaki da mara farmaki. Kaga sai ce, eh to yanzu ai ka sai fa'idar ka saya ba karen ba. Hankali zai kama? Training din ka saya, wa aka yi wa training ne? Sai ka sayo training kawai. Wato haza shay'un la yujazza ne. Maliku dai ce ko da wasu sun ce suna so, ni kai ba na so. Me yasa ba na so? Saboda annabi ya hana. As-salafu wa bai'u urudi bi ba'dha bi ba'd. Bari ku ji. حدثني يحيى عن مالك أنه بلغه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن بيع وسلف. Manzala ya hana bashi da ciniki a haɗe guda, ya zama sharaɗin cinikin bashi. Ga sifar yadda zo. Qala Malikun wa tafsiru zalika, ga fassararsa. An yaqula ar-rajul lirrajuli, wani ya zo ya cewa wani, akhudhu bi sil'atika kaza wa kaza, zan sai kayan ka, zan ɗauke shi akan farashin kaza da kaza. Ala, kaga sharadi ya zo kenan, akan an tuslifani kaza wa kaza, kuma ka ban bashin kuɗi kaza da kaza. Abun kawai fa in an cire hikima kawai za a yi, ka saya ka biya, ko ka saya ka ce wane eh bashi nake so ka bani kaya. Kun fahimta? To kaga magana daban. Ko kuma ka biya kuɗi na kaya, an jima ka dawo ka ce wane ina so ka ban bashin kuɗi. Kaga wannan magana ce daban. Amma zan sai kayanka in za ka bani bashi. Yanzu kai kuma son sai da kaya, wataƙila bashin da zai nema za ka iya fidda shi cikin riban kayan da ka sayar masa. Ko kuma gane ba? Na? To ba a so. Zan sayi kayanka don ka ban bashi. Me kenan sharaɗin kasuwancin nan? Ana shiryawa kawai kasuwar ta halatta, bashin kuma zai halatta. A cire wannan sharaɗin kawai, zan sayi kaya don in samu bashi. A'a, zan sayi kaya don bukatuwa ta zuwa ga kaya, ko amma kayan ka bani shi bashi. Ba zai yi ba ne? Zai yi mana. Nawa kuke yi? Kowane mai shago ne duk kayansa nasa ne? Na? To, wani ma za ka samu rabi da rabi, wani ma sama da rabi ba nashi ba ne, sayarwa yake mayar. Kaga ba wanda ya hana shi wannan. Amma ka ce zan zo in sai kaya saboda sayen kayan da zan yi, girman nauyin kayan da zan sayan nan, saboda kar ka rasa kwastoma, za ka bani bashi. Wannan kan ba zai yi ba. Don kasuwa harkar ta daban, harkan karban bashi kuma daban, babin su kuma daban, hukuncin su kuma daban. Saboda haka ka zo ka yi kasuwa, in an gama ka biya, nan gaba ka zo ka nemi bashi kuma ya halatta yayi. Allah samu gane. Fa in aqada bai'ahuma ala hadha alwajhi, in fa suka kulla ciniki akan wannan fiskar fa, na zan sai kayan ka don ka ban bashi. Mafhum? Fa in uqida bai'ahuma ala hadha alwajhi fa huwa ghairu jaiz, bai halatta ba. Fa in taraka alladhi ishtarada salafa, wanda ya sa sharaɗin bashin nan sai ce na janye maganan bashi, kana albayu jaizan, shikenan abun nan cinikin ya halatta. Maganan bashi mu bari yanzu mu yi maganan ciniki, ciniki ya halatta. Mafhumul kalami haza? Qala Malikun wala basa an yushtara thawbu bil kuttani, ba laifi ba ne a sai kaya wannan mai abin nan na roba da na kaya, akwai wanda ake da leda cikinsa, akwai wanda kuma yake cotton. To ba laifi ba ne wannan don an yi wannan ciniki. Duk abin da zai kawo nan sunayen kaya ne, dan huntuwa da gezina da wacece da wacece, abin da yake tare da shi a gabansa a lokacin. Mu ko mun fassara shi da wancan ba za mu amfana ba. Mu fassara shi daidai gwargwadon halin da muke ciki, mun san kayan da muke sawa da sunayensa. To ashe a sai da abu kaza da kaza ba laifi ba ne. An yushtara thawbu bil kutani aw shatabi aw al qasi, duk wannan sunaye ne na riguna da garuruwan da aka buga su.
Mafi yawa riga ana jingina ta ne da inda aka buga ko wanda ya buga, ko kuma ya yi combination na wani sunan da yake buƙata sai ya sa. Haka ne? Tayyib. Min al-aswabi, min al-itribi aw al-qasi aw al-zifa aw al-thawb al-harawi aw al-marwi bil malahif al-yamaniya. Kun ga nan malahif al-yamaniya ya zo da sunan inda aka buga shi. To duk wayannan din, daga wanda aka buga a Misra, sai wanda aka buga a Sham, sai wanda aka buga a Yaman. A ce dan Huntuwa, sai wani dan kuma ga masu yadi, ku gaya mana suna. Dan China da mai kuma? Yanzu akwai Kashmir kuma ai. Akwai Kashmir, akwai mai kuma? Alhaji ya fa'ida ne zaka ba mu. Akwai rana, akwai lana. To kaga yanzu misali, yanzu sai ka rubuta littafi ka ce ba laifi ba ne a sai da lana a matsayin Kashmir, da Kashmir da matsayin dan Huntuwa, sai ka rubuta littafi, sai ka tura wa Saudiya su karantar. Ya za su fasara kayan? To abin da yake samu muke nan yanzu nan, kana son fasara harabi, sai mu ce ma da mai yake nan. Na mu kuma namu muna da su irin kalan kayan mu. Zai ba in dai sutura ne a ɗauko, in dai mai kayan ya yadda ko an samu taradi bainahuma, shi kenan magana ya kare, ku je ku san kayan ku. Wannan fa duk ku sani lokacin da ba a da kuɗi ne wadatacce yake irin wannan kasuwancin. Yanzu mu ma ba mu san kasuwar ba ma, sai mu ga abun ma a rikice ne ma muke kallon shi. A to ta yaya ma za a iya kawo kaya ce a sai da shi da kaya, alhali su kuma da business da suke kenan. Mu kuma yanzu kuɗi kake bayarwa ka sai wanda ranka yake so. Mafhum? Duk za ku gansu a sharhi, zai ce ma harawiya ma nisbatan ila Harawa, madinatun bi Kurasana. A gani, ba wai wani sunan abu ba ne da zaka fassara shi. Kayan gari kaza da gari kaza da gari kaza, a ce za a sai da shi a matsayin na gari kaza, ba laifi ba ne in dai an samu taradi tsakanin wanda zai saya da wanda zai sayar. Mafhum? والشقائق وما أشبه ذلك الواحد بالاثنين أو الثلاثة يدا بيد أما أو إلى أجل، ko bashi ma, wa in kana min sinfi wahidin kam, in lana da lana ne wannan ba damuwa, ko da bashi ne. Fa in dakala zalika nasiyatun fala khaira fi, amma in dai zamana akwai rata, jinkiri, to wannan kan kakkuyi kakkuyi. Qala Maliku wala yasluhu saw wala yasluhu hatta yakhtalifa fa yatabayana ikhtilafu. Yace in dai kaga saɓani ya bayyana na ratan kuɗi tsakanin su, kamar a ce gezina da lana, wannan ka ba zai halatta ba, don saboda ratan da ke tsakanin su. Wannan in kai garaje bandur ɗaya sai bendur 10 wancan na kowane yadi ɗaya na gezina, in dai mai kyau ne, ko kuma a ce buwa mai kyau, to zai sai ɗan Huntuwa sai bendur yadi 5, sai bendur guda na wancan. Kaga ba yadda za a zo a ce shari'a ta yadda a yi kasuwa ka bani wannan in baka wannan, ba zai yi ba. Ko bendur da bendur ma ba zai yi ba, yadi da yadi ba zai yi ba. Kaga ikhtalafa fa bana ikhtilafuhuma, sabanin har ya fito fili. Fa iza ashbaha, amma idan yayi kaman ceceniya ba'du zalika ba'dan, fa in ikhtalafat asma'u, ko da sunaye, in dai wato quality dinsa yana kusa da kusa, ko da suna ya bambanta, wannan ba laifi ba ne a yi shirki haka. Fala ya'khudhu minhu al-ithnani bi wahidin ila ajalin, amma dai kawai ba a so a ɗauki ɗaya a ba da biyu, amma kuma a sa bashi a ciki, wannan ba yadda ba. Wa zalika an ya'khudha sawbaini, abin da nake nufi ka ɗauki saubaini alharawiyaini, wato a saubaini bil harawi bi thawbi min almarwi, almarwi nisbatan ila Marwi ne can a cikin Iraki ne, alharawi bi Khurasana ne, kaya ne na ƙasa ɗaya, amma sai ce wannan ɗan Funtuwa a Katsina, ko wannan kuma ɗan China. Ɗan China ma ba wani quality yake da shi ba, ɗan Funtuwa ma ba wani quality gare shi ba. To saboda haka wannan a ɗauki biyu a ba da ɗaya, in dai za a sa jinkiri, ba yadda a yi haka a cikin kasuwancin musulunci ba. Awil kuhi ila ajalin, ko kuma hada da Marwi da kuhi a cikin, wato kuha ita a Misra take, ita kuma garuruwa ne, sunayen garuruwa ne ake jingina su ga kayayyaki. Aw ya khudha saubaini min Furqubi. Furqubi shi ma nisba ne, in ka dubi kamus zai ce mai sharhin nan ya ce ka duba kamus za ka samu Furqubi nisba ce bidammil qafi, bidammil fa'i wal qafi bainahuma ra'un sakin thumma muwahhada wa ba'un nasbiyatu ila qaribatin min al majd ne.
Ka ƙunfus sunan gari ne, kaya wanda aka danganta shi da gari, bisaubi shatari. Fa idza kana hadhihi al-ajnas, in wannan jinsin na kaya ala hadhihi sifa, to fala yushtara minha ithnani bi wahidin, ba a sayan biyu da ɗaya. Ila saboda akwai tafadul, wato akwai fifiko na farashi tsakaninsu. In fifiko ya zo ya bayyana, wannan ba a yadda ba. Amma idan misali sunansu ya saba amma farashinsu kusan ɗaya ne, ba laifi ba ne wannan. Qala Malik: wala ba'sa an yabi'a mashtarait, an tabi'a mashtaraita minha qabla an tastawfiyahu. A irin wannan kuma za ka sai da abu kafin ma ka zo hannunka, ba abinci ba ne, zai iya ka sai da shi kafin ya shiga. Min gairi sahibi lazi tarahu, ba ma hannun wanda ka saya gun shi ba, ka sayarwa wani, ka saya gun wani, ka sayarwa wani tun baka karɓa gun wancan ɗin ba, ya halatta. Kamar dai yadda kuke yi yanzu, sunan ka ya halatta. Amma idza in taqadda thamanu, in ya biya na farkon, ya biya ko, to wani kuma yana so kayan amma bai zo ba, to yana da dama ya sayar. Kun fahimci maganan kuwa? Na'am, na je na yi odan kaya, na biya, kaya na hanya, wani ya zo yana same iri wannan kayan yake buƙata, bandir biyu, za ka iya sayarwa ka karɓi kudinsa kuma. Wace ina da kaya a hanya na zuwa, dama ya yi siga da kai, ya san kaya ba ka samun matsala, abin da kake sayarwa kenan. To za ka iya karɓan kudinsa, kai ma ai ka riga ka biya kuma karɓi naka ba, kaga kana jira yana jira. Amma dai ana samun nutsuwa a cikin wannan harkar. Yau ba haka kuke yi ba? Na'am, ka sayar, wane ya to kayana yana tafe, kayan nan kuma wataƙila ya karanci, saboda haka gwanda na baka kaza kawai kafin kawo kuɗi. To madalla, ya sa ma kuɗi, in kaya zai ɗauki kayan shi, kai ma ka biya bai zo ba, shi ma kuma haka ya biya nasa bai zo ba. To ya in ya salwanta, kai wancan ya mayar ma kuɗin, kai ma ka mayar masa, koya za a yi? Warware min wannan rikicin mana. Kayan he zai salwanta, wancan dai ya tashi a Kano, shi ka ya tasa ai ta tashi, ai na sa ma kaya a Kano don ya halaka, ina ruwana da shi.
Tunda yan dakon ka ne suka zo sun karɓi kaya, kaya ya zama yana
Yana hannunka. Yanzu shi wanda ya biya kan nan ne sai ka mayar masa kuɗin. Na? A ya ka mayar masa mana. Eh, ai shi kam ba abun da ya dace, kai ne asara ta hau. Yawwa.
Saboda bai shiga hannun mutane sa ba.
Ƙwarai kuwa.
Kai kuma ya shiga hannun yan dakon ka.
Shi kenan, da yake kaga harkar ku ce za ku hukunta ta. Wannan za mu tashi as-sulfatu fil urud. Wato kun san abin da yake faruwa? Shanin Allah sai na manta gama bahasi akan yanzu misali yau ɗin nan. Na gashi Allah ya sa na tashi da wuri. To amma na manta hatsarin da yake gabana, sai ban yi research din ba, sai na shagaltu da yara har lokaci yayi, na tashi na kakkaɗe ƙura. Haka zan zo ina muku muzurai. Za mu kana as-sulfatu fil urudi, domin kwatankwashin abin da muka yi nan ne, abin da ya shafi bashi. Sai dai na ɗazu da muka yi magana bashi da cinikin nan, kamar ba ku gama fahimtansa ba. Ya me ba ku fahimta ciki ba? Ba ku fahimta ba ko ba kwa so a haramta shi?
Warware magana.
Ha, abin da yadda yake, na zo ina son kaya gunka, zan saya, kai kuma kana sayar da kaya. Sai in ce to wane, zan sayi kayan nan amma za ka ban bashin kuɗi.
Bashi ciniki mai jawo amfani.
Madalla. Zan sai kayanka
Ciniki mai jawo amfani.
amma da sharaɗin ba zan sai kayan ba he in za ka bani bashin kuɗi. Kaga bashin kuɗi, kaga an haɗa bashi da ciniki kenan. To sannan kuma bashin ne ƙulla cinikin, haka ne? In ba zai ba da bashin ba, ba za a yi sai kayan ba. Ka fahimta? To kawai ya ce in mai sharaɗin ya cire sharaɗin, kasuwar ta halatta. In ko sharaɗin na nan, kasuwar ya haramta. Har yanzu ba ku gane ba? To shi kenan. Daɗin ma haka muka faɗa ba kuma da hankali. Yawwa. Kuma za ka iya, yanzu mutum zai iya ruɗuwa ya yi wannan kasuwar ai. Mutum ne ya zo zai sai kaya mai yawan gaske, ko ba haka ba? Ka kawo tirelan mai, ka sa farashin da ka so, ya ce eh zai saya a haka, amma fa za ka ban bashin kuɗi. To shi ko ganin riban da ya ɗora man nan zai iya yadda.
Ka fahimta? To, sai ya ɗauki kuɗi kuma ya baka, yana bin ka bashi na kaya, yana bin ka bashin kuɗi. Na? Ko ba gane ba? Na, in an yi hakan nan, waye ya cutu cikinsu? Ko da ko yana da harin zai ci riba kaza ma, amma a yanzu dai abin da yake faruwa ya cutu. Musulunci kuma yana son an yi kasuwa ɗaya ya cutu? To ka ɓangare ɗayan ya cutu, shi yasa shari'a ta ce a dakatar da wannan harkar. Na'am. Alaikum salam.
Kuma kalla akan wannan bayanin, akwai bashi wanda ake kamar na jingina ne ko ake cewa ne, idan mutum ya zo neman bashi.
Na'am. Wannan ka clean kenan, clean rahan kenan. Wannan ka yi definition na rahan ne, clean. Ka gane? Dama haka ke yin jingina. Abun da ka kawo dole kuma abun da ka kawo nan a tabbatar ya kai kiman abun da ka karɓa ko ya fi. Ka fahimta? Ka fahimci maganar Muhammad? Abun da ka kawo kana so a baka bashin kuɗi, to amma kana da waya, bashin kuɗin da kake so 50,000 ne, wayan ka za ta kai 80,000. Ka fahimta? A kawo wayan, shi kuma wanda zai baka bashin kuɗi bai san nawa ake sai da waya ba. Ba za a nemo wanda ya san waya zai muku ciniki ba? Dama zuwa a nemo ya mata kima. Wane yanzu a kamar wannan wayan nan za a ɗauke ta kan kaza, ta 80, eh to ba damuwa, ya ƙirga 50,000 sai ya baka. In ka samo 50,000 ka kawo, ga wayan ka nan. Shi ko sai dai sharaɗin ba zai amfana da ita ba. Ba ranar da zai kira ciki, ba zai shiga Facebook ba, ba zai komai ba da ita. Yana ajiye ita a matsayin kuɗinsa ne. Ka fahimta? Don saboda shari'a in ta ce za ta yadda kowane abu a sallama amanan nan, kaga amana yadda take kasancewa. To amma in akwai abunka a hannunsa, kana son abunka yayi ko ba ka so? Za ka yi ƙoƙarin ka nemo ƙiman abun da ka karɓa ka mayar masa don karɓi kayanka. Wannan shi yasa shari'a ta sanya shi. Wannan yayi kyau, ka'ida ce kenan ta sai dai kawai sharadin da aka sa, kar wanda aka kawo man nan, misali keke ne ya dinga hawa, to zai biya kuɗin haya kuma. Misalin babur ne sai dinga hawa, to duk iya abun da ya rage masa na kuɗin mashin na zuwa anguwa sai ya biya. Ba zai amfani da shi ba, ajiyewa kawai zai a matsayin kuɗinsa. Don hakan ma ya taimaka mai wanda ya ba da kuɗin nan, ko da ya karɓi kayanka yana ajiye da shi. Abin da ya sa shari'a ta hana shi ya amfani da shi saboda taimako. Mafhum? Yawwa, taimako, amma ma'a sikati bi shay'in akhara, yana da amintaka da wani abu da ya samu nutsuwa ba kai din ba tukun. Na'am.
Wani wanda muna kasuwanci da shi. To shi sharaɗinsa
Taradi ne tsakaninku, kana son kayansa?
A wannan kawai sai dai shi dai kawai ba wai kana so ba. Kawai in ya maka kawai ka je ka
A to sai ka hana shi koya. Eh mana, ba na bukatan kayanka ne. Tun da ka ɗauki kaya, ko ka dawo min da kalan kayana, ko kuwa ka bani ƙima. Ƙima shine kuɗinsa. Na amma dai ni na zo in dubi wani, to ai ba na so.
Inda tarabi kuma shi
A'a, in kana so kai ba shine taradin ai. Nan wani, eh to na zo ina son ga kaya kaza da kaza, amma ni ko ina da kala kaza da kaza, watakila kai zaka buƙata. A ina buƙata. Ka fahimta?
In ba ka buƙata.
In baka buƙata, ya biya ka kuɗin ka ko ba mayar ma da kayanka. In dai baka so ba taradi, to ba zai halatta ba. Taradi ne kawai ake so tsakanin ku, yarjejeniya kawai tsakanin ku. In ka gamsu fa lillahi alhamdu, ba gamsu ba ka hana shi. Bismillah, sai dai surkinka ne.
Malam, dangane da jingina, kamar misali da gida ne ba.